A can Kaduna inda an kai taro, kuma an gaba a karɓo ma kuɗin naka ba. Kaka an gani.
Ba a karɓo mun ba, ai a wannan taron an tsara mu ne, ba ni kaɗai ba ne, mun kai mu huɗu zuwa mu biyar. Kowa an ci mai kuɗi. To shi ne sa yanzu a wannan watan azumin ni ina da tabbataccen cewa duk wanda ya ci kuɗin wani sai ya yi kiliya ɗinsu bayan sallah ko ya tsaye wata 3. Ba zai yi dambe ba. Dan dambe ko in dai sana'a ka ce, inda kai wata 3 ba kai dambe ba, sai dai ka je maula, kaga an kai ka ƙasa.
Al'ummar duniya baki ɗaya, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Wanda yake buƙatar ya bamu shawarwari ko goyon baya ko gyara da shawarwari, yana ganin mun yi ba daidai ba, wannan lambar da take saman wannan bidiyon da ita za a ɗauka a bamu shawarwari ko kuma a saita mu a hanya inda ake ganin mun riga mun goce. Ciyama, mun gode da bamu wannan lokaci da kai ka tsaya ka saurare mu, muka saurare ka, muka ji abin da yake ci ma tuwo a ƙwarya da wasu shawarwari da godiya da kake wa 'yan kallo. Idan kuma nan gaba dama ta ƙara bamu, za mu ƙara neman ka domin mu ji ta bakinka, sannan mu haɗe da ku an jima. In an jima akwai damben ₦100,000 wanda za a buga a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Ogere, tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Arewa Jamus. A yi kullum fitinannen ɗan wasan na ɓangaren Arewa Jamus da ainihin shi a autan yabiyar na ɓangaren Gurmaɗa. Mu haɗu da ku misalin ƙarfe 8 da rabi.
1000.
Gode. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar duniya masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Wannan shiri ne mai taken Tambaya Mabuɗin Ilimi, wanda muke gayyato zaratan 'yan dambe, shahararrun 'yan dambe waɗanda suka shahara a ɓangaren dambe, sannan muke gayyato tsofaffin 'yan dambe domin mu tattauna da su, mu ji irin ƙalubalen da suke fama da shi irin na yau da kullum. Sannan muke gayyato masu gidajen dambe, su ma mu ji ta bakinsu, mu ji irin nasarorin da suke samu da irin ƙalubalen da suke samu a harkar dambe. Sannan muke gayyato masu ruwa da tsaki a harkar dambe, ma'ana sifota 'yan kallo. A yau muna cikin garin Ogere. Da farko ni mai gabatar da wannan shiri sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere. A dama garan ina tare da mai gidan damben Ogere, Ciyaman Ɗan Malikin Argungu. Ciyaman, kai ma al'ummar duniya sallama, ka gaisa da su kafin mu shiga cikin shiri gadan-gadan.
Assalamu alaikum al'ummar duniya gaba ɗaya da mutanen gari da na cikin gida da na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Allah ya kawo mu yau ranar Asabar. Insha Allah za mu ci gaba da tattaunawa da ɗan jaridanmu, amininmu, ɗan uwanmu, abokinmu a nan cikin garin Ogere. Ɗan jarida, bismillah.
A ciyama, duka mutanen faɗin duniya suna kallon gidan, suna kallon damben da ake bugawa gidanka, kuma suna yabawa, suna jin daɗi. A kahin mu je ɓangaren damben da an kai jiya, yau an ga kamar jiya ka rinƙa announcement kana cewa akwai damben da ka sa a cikin gidanka wanda za a bugawa da a yi kullum da autan FBA, ina jin in ban manta ba kamar na faɗa daidai ko?
Daidai ka faɗa.
Damben nawa ne, ciyaman?
Insha Allahu za su yi damben ₦100,000 a yi kullum da kuma autan F5. Yau misalin ƙarfe 4:30. Insha Allahu jiya su Alasan sun yi nasu sun gama, yau su autan F5 da a yi kullum za su yi nasu a nan cikin gidan Ogere.
Ciyama, jiya ma ka buga damben ₦200,000 a nan gidanka a nan cikin garin Ogere. Mun samu zantawa da amininka na kusa gare ka ɗan Antu, da yake jiya mun neme ka ba mu same ka ba. Shi ma ya ɗan iya ƙoƙari ne ya ɗan wayar ma mutane da kansu irin abin da ɗan shige musu duhu. To, a Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi.
Ciyama, za a iya cewa kusan tsawon shekara 2, shekara ɗaya cikin ta biyu kake kana wannan farfaɗowa da dambe bayan tsawon lokaci da anka ɗauka ba a yi ne a cikin garin Ogere. Inda da yawa mutane ala kulli halin wasu suna iya ganin ba za ka iya ba, damben ba zai ɗaure ba, ba za a ci gaba da yi ba, ƙila ko wata 2 ba za a yi ba, gashi yanzu ka kai kusan maganan wata 20 kake yi kana wannan wasan dambe. Sannan sai ga jiya kwatsam sai aka ga ka sama Alasan damben 200,000 da shi da Dogon Ɗanladi na Geza. Saɓanin ana ganin 'yan kallo suna ganin baka taɓa sa dambe sama ga 100,000 ba, daga 100,000 sai dai abin da ya yi ƙasa. Mina na ja hankalinka na ɗauko kuɗi zunzurutun kuɗi naira 200,000 ka samu Alasan da shi da Dogon Ɗanladi na Geza?
Alhamdulillah. Abin da ya ja hankali na in samu su wannan kuɗin, to ka san shi ɗan dambe da wanda a nesa da wanda a kusa da ɗan kallo, shi ɗan dambe ɗan tashe wanda duniya ke yi da shi. Hitacce ne a wurin 'yan kallo. Ɗan dambe in dai mai kyau ne, jama'a na son shi. Daga Legas ma mutum zai iya bar Legas ya zo kallon damben shi Ogere. Dalilin abin da ya sa na ga sun cancanta in sa musu kuɗi, gidan ya ƙara farfaɗowa, duniya ta san cewa eh, Ogere ana dambe. Ba wai mutum ya kwanta liƙa ya shiru ba. Shi dambe ɗan haƙuri ne. Da kake wata magana ɗazu kake cewa kusan shekara 2. Shekara 15 zuwa 17 da suka wuce suka zo ina harkar dambe. Lokacin kuma muna yi da ni da marigayi Goje, tun muna ƙungiya mu 10 da guda guda kowa ya sulɓace, kuma wuya ce ta sa kowa ya kauce. Aka bar mu daga ni sai Goje, duk wanda ka gani sai dai in muna tare da shi mutunci muke da shi, amma mu biyu mu ne ƙungiyar. A haka ma Goje zai tafi gida ya wata 9, shekara ɗaya kar bai dawo nan garin ba. Ni ke riƙe da ƙungiya. Har Allah ya kawo mu kuma da Allah ya anshi rayuwarsa, komi ya zo ya tsaya, an kai shekara 5 ma 6 Ba a dambe.
Ba a dambe.
To an yi, an yi, an yi a kawa waye ko an kawa dai sai ya tashi, ko an kawa dai sai ya tashi. Da Allah ya nufa dai Allah ne muka farfaɗo da abun, muka zo muka zauna da ni da amannaina da Abbas da ɗan Atu da sauran wasu ire-iren su Tahir, ire-iren su Alhaji Ɗan Hutu, duk mun zauna da su. Ire-iren su BC yake, amma da sun haka tahiyar ba sa yi, sun ba ta yi.
Kamar ba za ta ɗaure ba.
Ba za ta ɗaure ba. Duk da guda guda suka zare suka tafi. Suka bar mu mu uku kaɗai. Daga ni sai Muhammad Abbas sai ɗan Atu. Mu uku nan mu ne yuƙa, mu ne nama, mu ne yuƙa, a shiga ruwa, a shiga iska, haka dai muna haƙura, muna haƙura. Har muna tunanin yanzu in dai ba wani ikon Allah ba, abun ya ɗaure kenan. Yanda duniyar dambe aka sa kowane ɓangare, to mu ma muna daga ciki. In aka sa gidan dambe biyar, uku, muna zama na huɗu. Insha Allahu mun ɗaure akan wannan lalura kenan. Kuma manyan 'yan dambe farawa muka yi fa. Wallahi farawa muka yi. Dan dai azumi ya riga ya zo ne. Ka san duk wanda ke rarrafe insha Allahu, to insha Allahu zai kai waje, zai miƙe tsaye ya tafiya.
Ciyama, da yawa wasu ƙungiyoyi suna cewa su dambe suna yi ne ba don su samu wani abu ba, ba don kuɗi suke yi ba. Kai ma ga ka sa wannan kuɗin jiya. Shin ciyama, kana yi ne don ka faranta ma 'yan kallon garinka ko kuma 'yan kallo na gidanka masu tahowa, ko kuma a'a kana yi ne don ka tara abin duniya?
Ɗan jarida, ka tsohon tsuliyar dodo.
Na san harkar dambe dai duk da bayan ta muka yi muna kusa ga gare ku masu gidajen dambe, mun san cewa al'amura sai a hankali.
To
Wasu na muku kallon kamar kuɗi kuke tara ne da sauransu.
Muhammad Abbas, wallahi ba ni ba, ka yi tambaya ka ji. In dai gidan dambe ne mutum ya ce wai ya kafa dambe don ya samu kuɗi, to ko waye wannan ƙarya yake. Ko waye in dai gidan dambe ne, dambe ana yin shi kamar mu nan kudu, ban san nan mu arewa ba. Mu nan kudu idan ka riga ka tsallako Jaba, to mu muna yi dai a nan gidan nan mun farfaɗo da garinmu. Dan da garinmu kowa ya san juna, mun san junanmu. Yanzu ni da ma na daɗe garin amma zan iya zuwa wani gareji ma wani bai san ni ba. Muna yi ne don mu farfaɗo garin, amma wai ba don mu aje ba. Kuma damben mu muna yin shi ne muna kan kasuwancin da muka saba kowa Ko da garin ya kafu, kowa da hala ya taho da harkarsa wanda yake juya ya samu abin da zai rufa ma kansa asiri. Amma in mun ce dan damben ne za mu kwanta, wallahi dambe ba zai yi wata ɗaya ba zai tashi. Ni ne na faɗa da kaina a nan Ogere. Ɗan jarida.
Da yawa mutane na muku kallon kawai ga damben nan kuka dogara, ba ku da wata sana'a da kuke yi, kawai dambe ne yake kawo muku kuɗi, da bazar dambe kuke rawa.
Duk wanda ya yi mana dogara kan wannan, to ya dogara ne kawai, ya ari magana ya faɗa. Ka san shi abin da baka san sirrinsa ba, to za ka iya faɗi magana da ba ita ba ce ba. Amma in ka shigo ciki, nan ne za a fanfance ma ga yanda abin yake. Gaskiyar magana.
Ciyaman, a jiya damben Alasan da kasa da shi da shi ainihin Dogon Ɗanladi na Geza. Mutane da yawa a comment suna ta maganganu akan damben da aka yi, duba da cewa sun ga an yi turmin farko Dogon Ɗanladi baya tsayi. An je turmi na biyu Dogon Ɗanladi baya tsayi. A lokacin da shi mai rabon dambe ya taho ya nuna cewa an samu Alasan ya samu foyin ƙwara takwas akan shi Dogon Ɗanladi. Kaga ko ba kisa ga alama ya riga ya yi nasara. Sai aka ji kamar wasu 'yan kallo sun ce Alasan Dogon Ɗanladi ya warware hannun shi. Wasu suna cewa bai da lahiya, wasu suna cewa dai da sauransu, suna ta ƙorafi da sauran shi. Shin da gaske ne Dogon Ɗanladi baya da lafiya, ko kuma kawai dai 'yan kallo ne na ɓangaren Gurmaɗa sun ka matsa shi cewa sai ya kwance hannun shi?
To ai dalilin da ake cewa ɗan kallo ba ruwan shi da ɗan dambe. Saboda kai ƙungiya kai ka san sirrin ɗan damben ka fa. Kai ƙungiya kai ka san sirrin ɗan damben ka. In bai iya ba, ba za ka sa shi ba. Dan ba za ka ɗauko mutum cikin ciwo ka ƙara shi cikin ciwo ba. Dogon Ɗanladi ni ya kai sati ya kiran mu za a samu kuɗin, za ka iya, za ka iya, za ka iya, za ka iya. Ni kaina karan kaina abin da Dogon Ɗanladi ya yi ni ya fi mun fako, ban ji daɗi ba. Wallahi tallahi a wannan damben da aka gayyata na ƙauye suka zo suka same ka gidanka. In turza a yi a wannan shayin da aka yi. Ai ni nace a sayo mun farar ƙasa a shaya. A ƙa'ida farar ƙasar nan in dai ka tsallaka ta, ka point ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. In damben gwamnati ne ko ba ka ma zo ba, an cire ka gaba ɗaya ma ba ka ba labarin ka. Amma da yake nan gida muke muna lallaɓa abun ne. Kuma supporter wasu ba su san dokar dambe ba. Dan meye ba ka san dokar dambe ba? Ƙungiya dai shi ya kira ɗan dambe ya sa masa kuɗinsa. Ya ce ya zo ya yi masa. Na biyu, ga dokokin ƙungiya abin da za a yi masa. Wani supporter ya zagaye ya ce ma ɗan dambe kaza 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 kaza. Kaga wannan ba easy ba ne. To duk ire-iren waɗannan suna daga cikin dokokinmu na ƙasa da ba ma so. Za mu ɗauki matakai masu kyau, tsatstsauran matakai a kan irin waɗannan. Yau supporter in ka riƙo ₦100,000 ka zo ka ce da wane da wane ka son su yi ma dambe. Mu za mu ɗaura gindin sai an ma wannan damben ka kalla. Amma ba mu mu sa ba don duniya ta gani, a ga shawa, mutanen gari su ga cewa mun farfaɗo da abun bakin rai. Amma a zagaye a ce ɗan dambe ko da ya yi kisarsa ka ƙyale shi, mu in muka fita mu mun san yadda za mu tafiyar da shi. In ma winning ɗin shi ne, mun san yadda za mu yi winning ɗin shi. Saboda me? Tare da mu ka gan shi, tare da shi muke, inda muke yake kwana, inda muke yake ci yake sha. Yau in ba a wannan damben sai dai mu ji shi yana Alaba ko mu ji shi yana Ibadan. Ɗan jarida. Don haka ina kuka, ina roƙo ga supporter, ba ruwanku da sabgar ɗan dambe in dai cikin gidan dambe ne.
A bar ku da su kawai.
A bar mu da ƙungiyar nan da 'yan dambe, mu muka san logonsu.
Dan dambe ya kasu san daɗin su.
kashi Mun san wuyarsu, mun san daɗin su. Saboda abin da sa ce maka mun san wuyarsu, muna tura kuɗi a canye, mu tura mu wannan ya canye, in ya zo babu budu kashe ba mu yi mai ka mun san wuyar ɗan dambe. Mun san daɗin ɗan dambe. To suna roƙo ga supporter, ba ruwan supporter da ɗan dambe. In dai muka haɗa dambe to ya zo da ido. Mu burin mu wannan 1,000 da kuke badawa a yi muku damben da za ku kalla wanda gobe ma za ku kira wani. Saboda ku supporter nan da kuke gani ku ne uwayen gidanmu. Ba mu da uwayen gidan da suka yi mana ku. Saboda ba supporter da ke dunƙule ₦10,000 ya ce ƙungiya ƙara biya Alhaji Audu Makaɗi. Babu.
Ku da ka ba mu 1,000 ɗayan nan, ku ne uwayen gidanmu. To ku ne mu duk abin da kun haga muna yi, ku muwa muke wa don saboda mu faranta muku don gobe ku dawo. To daga cikin sa mun samu wasu tsiraru sun zo sun ɓata. Gobe mun gina, jibi waɗancan sun zo sun ruguje. Ya za mu ji daɗin tafiyar da abun? Tunda mu ba mu samu ɓata muku rayuwa.
Ciyaman, Da yawa mutane wasu suna cewa bai kamata a ce don farin cikin mutum guda ya danna farin cikin kusan fiye da miliyan 1 ba. Duba akasari za ka iya samun a YouTube ka ɗora bidiyon nan mutum kusan 10,000 sun kalle shi. A cikin gidanka, gidan dambe, za a iya samun kusan mutum 600 ko mutum 1,000 kuma sun zo sun kalle. Ƙaddarta ma a ce mutum 1,000. Can mutum 10,000 sun kalle, kaga mutum 11,000. Amma mutum guda ya zo cikin gidan dambe ya hana damben nan. Kaga ya danna farin cikin mutum 11,000. Da yawa shi yasa 'yan kallo suke ƙorafin suna cewa ba a yi musu adalci, duba da irin yanda ɗan kallo guda zai zuwa ya ɗauki zunzurutun kuɗi ya ba su ya ce bai son damben da kusan damben da mutum 11,000 suke kallo, suna ganin kamar ba a yi musu adalci da sauransu. Yanzu wani irin mataki kuke shirye da ku ɗauke shi domin faranta ma ainihin 'yan kallon ku? Don jiya fa tsakani da Allah 'yan damben gidanka, 'yan kallon gidanka sun hita gaskiya suna ƙorafi da abin da an kai musu, suna cewa ba ya musu adalci ba.
Yanzu To.
Gurmaɗa ma suna cewa dole a tsaya shi Dogon Ɗanladi in faɗuwa zai yi kawai shi faɗi ya ɗauki ƙaddara, ko ba haka ba? To an zo an hana shi dambe, wasu sun yi ta ƙorafi suna haɗin ba a kyauta musu ba, ya musu adalci ba.
'Yan kallo yanzu duk abin da zan iya ce musu, roƙo nake su yi haƙuri. Amma insha Allahu daga rana mai kamar ta jiya, daga rana mai kamar ta jiya, duk mutumin da zan zo in sa kuɗi, ni da na san wahalar gidan dambe na, ni nake in gabas in yamma in zo in sa kuɗi a zo a hana mun dambe, kowane irin mutum ne zan iya ɗaukar mataki a kan shi. Ɗaya kenan. Magana ta biyu, mai zowa yana kawo mun 1,000 yana shiga yau da gobe yau da gobe, wallahi ya hi mai zuwa ɗaya rana ya ce mun ga 10,000. Wallahi mai dubu ɗaya ɗayan nan kullum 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 wallahi ya hi mun. Kuma su ne za su zo su kalli abun. Za a yi ruwa a ɗauke zan gansu.
Da daɗi da rashin daɗi.
Za a yi dambe a hito dambe Alhaji Audu ya sa kiɗa, 'yan aljanna kaɗai za su yi dambe kuma in gansu. To irin waɗannan ya za a yi in yi gurin abin da zai ɓata musu rai? Kai da in ka tafi maybe kana ishiri, ba zan ƙara ganin ka ba sai in na koma sa wani kuɗi ko na kira wani babban ɗan dambe zan ƙara ganin ka. Zan haɗa ka da mai zo mun yau da gobe. Ai an ce ka a koya ma cin kifi a koya ma kamun sa. Yanzu duk abin da kuke tunani ita harkar dambe ta wuce wasa fa. Ta wuce duk tunanin ɗan dambe, wallahi ba zai zo ma kyauta ba. Ɗan jarida ka sani. Yau ɗan aljani in ya so daga nan Ilesha za ka ji ya ce ba ni kuɗin mota na. Balle mutum ya taho da arewa, nawa ake ɗaukar mutum daga arewa? Alaba ma mutum zai ɗauko, mashin ma za ka ɗauko sai ka biya 20,000.
Dubu talatin.
Kuma duk muna yi muna biya. To ya za a yi kuma a zo a yi mana shishigi abin da a ƙyale mu a zura mana ido a ga ina gudun ruwanmu zai tsaya. Sai yake na biyu, ko da kuke ganin kamar an tsaurara muku gajiyan, ai kamawa take yi. Shi ɗaya rana an ce tsawo ne. Ɗaya rana ba komai ba ne, kuma in ba da baƙi ba mu da muke da 'yan kallo ya za mu yi muna son ku taho kuma har mu nemi ɓata muku rayuwa. Na roƙi kowa ya haƙuri. Daga nan kuma shi kenan ₦1,000 a gate. Duk in muka yi babban dambe muka ɗauko to za mu sanar. Ko da ba mu sanar gaban ku ba a media kamar haka, za mu sanar da kowa a media. Kaga idan baka ji a bakin mu ba za ka ji a media. Dan ko jiya mun san shi ne ya kamata mu yi amma ba mu yi ba.
A jiya ma ai mataimakin ka shi ɗan mun tattauna da shi a nan, ya zo ya faɗi. Ya ce a ba su goyon baya, a ba su haɗin kai, ya ce gate ₦1,000 ne duba da irin kuɗin da sun haga sun sa a bakin gate ɗin nan a gidan damben nan, kuma a gate za a same su. Sun ce a yi haƙuri, gaskiya a damben jiya ₦1,500 ne, ya sanar da duniya.
Yawwa, alhamdulillah, to na ji daɗin maganar nan da ya yi. Ɗaya rana ba komai ba ne saboda yake muna tattare da azumi duka duka saura kwana 4, amma daga yau ɗin ma ba 1,500 ba ne, 1,000 ne. Bakin kwana 3 nan Allah ya gwada muna mu yi lafiya mu tashi lafiya. Muhammad Abbas.
Sannan cewa akwai wata tambaya ta gaba mai kusa ga ta ƙarshe wadda a da yawa masu kallo a YouTube mutanen duniya suna ta ƙorafi akan a makaɗin gidanka. Inda suka ce irin kamar Maraban Nyanya da Diye-Diye da Katsina da Gwagwalada da Kano da dai sauran manyan wurare da Legas inda ake yin wasa.
Da an riga an 'yan wasa sun je filin wasa, makaɗi ba zai ƙara cewa ƙwan ba sai in an yi kisa. Sun ce amma gidanka wani lokaci ana tsakanin kiɗi, ana tsakanin dambe, wani lokaci makaɗin gidanka sai shi ɗauka kiɗi. Sun ce su ba su saba da irin haka nan ba da saura.
Eh, wannan
Dambe an ka fara sai an gama aka suke jin wani ƙwam a wasu wurare. Ya kamata sun ce su shawara suke ba su, ba sun ce dole sai an yi amfani da shawarar su ba, amma suna ganin kamar misali ya kamata.
Gaskiya shawarar da suka ba da na ji daɗin ta, ni ma ina son haka. Amma meye ni da ya kamata in ɗauki wannan option mu zauna da makaɗina, gaskiya ba mu yi zama akan wannan za mu yi ba. Ka san akwai wani direction da nake son ka gane. Idan aka ce mutum chairman ne na dambe, to idan ya riga ya shiga gidan dambe, abin da yake ra'ayi shi makaɗin shi zai yi masa. Abin da yake so shi ɗan dambensa zai yi masa. To a dokar kiɗa irin jihohin Arewa, da zarar aka fara dambe to makaɗi ya yi tat, sai dai in an yi kisa. Mai yana riƙe ga mai talla yana kewayawa. Amma wannan in Allah da za mu kai ƙarshen wannan matsala, wannan mai sauƙi ce.
Za a gyara.
Insha Allah wannan mai sauƙi ce.
Ciyama, tambaya ta kusa ga ƙarshe ko kuma tambaya ta ƙarshe. Akwai damben da jiya mutane sun yi ta comment a kan shi, damben a yi kullum da Bahagon Dila. Wanda yake bayan ma maganan comment da mutane sun ka rinƙa yi a kan damben nan, kusan za a cewa jiya bayan damben da an ka buga na 200,000 na Dogon Ɗanladi da Alasan, an ga mutane ba su kece da kuwa ba lokacin da an ka taka su. Irin yadda sun ka kece da kuwa a lokacin da an ka ɗauko kiɗan a yi kullum, an ka ɗauko kiɗin Bahagon Dila, an ga gaba ɗaya gida ya kece da kuwa. Mutane sun ce wai damben nan suna ganin su fa idan ma an ce an biya su 1,500 ɗinsu, a wannan damben ne an ka biya su 1,500 ɗinsu. Don an ga lokacin da kamar shi wasu ma suna cewa Bahagon Dila ya goge wa ayi kullum hadda a wannan damben. Irin yadda suka ga gaba ɗaya damben ayi kullum ya riga canza, ai ba dambe ne na ba. Me za ka ce musu akan wannan damben?
To gaskiya magana 'yan kallo ita ce magana. Saboda ni dai ba inda ban kallon dambe a kaf faɗin Najeriya. Zan ɗiba in tafi, za a ɗiba a taho. Amma inda na ba da ₦200,000, wallahi tallahi da wannan dambe na ayi kullum da Bahagon Dila, na rantse da Allah in ka zaɓan mun a wayata in kalla, wallahi na su Bahagon Dila zan kalla.
Mutane ma sun yi kuwa nan cikin gidan nan a lokacin da an ka haɗa damben nan, in gaya ma gaba ɗaya sai da mutane suna ganin sun ka tashi tsaye sun kama kuwa.
To ai shine to shi yasa kaga shi gidan dambe aka gaya maka Ake kwatanta maka wani ke tada wani.
Kuwa suke yi.
Yanzu kaga can aka ba su kuɗin, amma ga inda kuɗin musu suka yi amfani. Dan nan 'yan kallo aka birge su. Ɗan kallo buƙatar shi in ya biya dubunsa ɗaya ya ga wannan damben da aka faɗa masa za a yi. Dalilin za a yi damben kuɗin ne wani ka gan shi gidan nan. Wani kafin shekara ba ka gan shi gidan nan ba sai jiya. Kuma da aka zo a damben ɗayan ya bulhaƙi a yi. Matsalar da na gani a damben da an kai Dogon Ɗan Ladi da lokacin da an taho wani ɓangaren ka yi, to za a iya taro ka. To duk inda za ka taho za ka zo cikin area ku ne. Duk inda za ka taho za ka taho cikin area ku ne. 'Yan kallo sun ce eh ceto kake son a yi maka cikin 'yan uwanka. Ni a matsayina ciyaman me zan ce? In ni wata magana a ce ina tribalism, ga inda nake so ba na son nan. Kuma ni ba haka ba, ni ina burge son a burge 'yan kallo ne. Shi yasa haka a wannan gudun da wannan foyin ɗin ban ce komai kuma ban isa in ce komai ba. Amma ɗan jarida na da right ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah abin da ya sani.
A ni kaina yana faɗi duk inda an ka samu point sai na faɗi, saboda ni ɗan tsakiya ne, ni babu ruwa na ba ni gudu maɗa ba ni Jamus ba.
To ka gani in na faɗa za a ce ina nuna bambanci a ce ga inda nake so ga inda ba na so.
Ni ina faɗi duk inda Alasan ya samu nasara zan faɗi in ce Alasan ya samu, ya ƙara samun point ɗaya ya samu biyu.
To amma Muhammadu Abba ɗan jarida right, kana da right ɗin duk abin da ka gani a gidan nan in ka bashi ra'ayinka ne. Kana da right ka faɗa.
A ni ɗan tsakiya ne, ba ruwa na, duk abin da an kai kawai faɗi zan yi.
To insha Allahu ba za mu ƙara dambe ma daga rana mai kamar to in dai har zan sa ma kuɗi, in na san ba za ka tsaya a yi dambe ba, to ba zan sa ma ƙwandalata ba.
Inda na kuskure faɗi zan yi, in na ga daidai kuma faɗi zan yi.
Na yi san in na sama ɗan kallo ke tabbatar da cewa an sa ma kuɗin nan ka kalla. Saboda in ba ka kalli dambe mai kyau ba, za ka zo bakin gate kana ƙorafi, kana wani maganganu waɗanda ba su dace ba.
Ciyama, me kake son ka faɗi wanda yake ko ƙila ban samu na tambaye ka ba, Kuma saƙo ne kana son ka tura har ga al'ummar duniya. Mina na kake son ka faɗi? Saboda na ga lokaci ya yi, ya kamata a ce na ƙarfe 2 kamar lokacin sallah ya yi, ya kamata a ce.
Lokacin sallah ya gaskiya. Saƙo ɗaya ne.
Mina na kake son ka faɗi a gurguje?
Saƙo ɗaya ne nake son in faɗi a gurguje. Gaisuwa ta ga 'yan uwana da abokanina masu gidajen dambe, ciyamomi, kowa ina gaida shi.
An ce ba ku da zaman lahiya gaba ɗaya.
Duk wanda ya ce ba zaman lafiya, duk wanda ya ce ba zaman lafiya ya faɗi ra'ayin kansa ne. Wallahi wannan zaman da kaga an yi ba gudu ba ja da baya. Kowa na nan daram. Magana da nake gaya maka, kamun mu zauna a saki a media, kowa sai da ya tabbatar da ya yi signing. Amma magana cewa wai an rabu ko an yi me an yi me, ni na san duk magana ce ta ra'ayi. Kuma nan gaba ka bari a yi sallah, Allah ya kai mu azumi, a yi sallah ce lafiya, ka tabbatar da cewa ƙungiyar nan tana nan ba gudu ba ja da baya. Duk ɗan damben da ya ci kuɗin wani sai ya dawo da su. Cikin wannan watan azumi za mu haɗa suspension.
Can baya mun ga haɗaɗɗiyar ƙungiya ta yi tsaye, ta yi ruwa, ta yi tsaki, ta ce za ta karɓo ma kuɗinka 140,000 da a hannun Dogon Messi. Kuma an ga an yi taro a can Kaduna inda an kai taro, kuma an ga ba a karɓo ma kuɗin naka ba. Kaka an gani.
Ba a karɓo mun ba, ai a wannan taron an tsara mu ne, ba ni kaɗai ba ne, mun kai mu huɗu zuwa mu biyar. Kowa an ci mai kuɗi. To shi ne sa yanzu a wannan watan azumin ni ina da tabbataccen cewa duk wanda ya ci kuɗin wani sai ya yi clear ɗinsu bayan sallah ko ya tsaye wata 3. Ba zai yi dambe ba. Dan dambe ko in dai sana'a ka ce, duk inda kai wata 3 ba kai dambe ba, sai dai ka je maula, kaga an kai ka ƙasa.
Al'ummar duniya baki ɗaya, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Wanda yake buƙatar ya ba mu shawarwari ko goyon baya ko gyara da shawarwari, yana ganin mun yi ba daidai ba, wannan lambar da take saman wannan bidiyon da ita za a ɗauka a ba mu shawarwari ko kuma a saita mu a hanya inda ake ganin mun riga mun goce. Ciyama, mun gode da ba mu wannan lokaci da kai ka tsaya ka saurare mu, muka saurare ka, muka ji abin da yake ci ma tuwo a ƙwarya da wasu shawarwari da godiya da kake wa 'yan kallo. Idan kuma nan gaba dama ta ƙara ba mu, za mu ƙara neman ka domin mu ji ta bakinka, sannan mu haɗe da ku anjima. In anjima akwai damben ₦100,000 wanda za a buga a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a nan cikin garin Kwagere, tsakanin ɓangaren Gurmaɗa da ɓangaren Arewa Jamus. A yi kullum fitinannen ɗan wasan na ɓangaren Arewa Jamus da ainihin shi a autan Ebben na ɓangaren Gurmaɗa. Mu haɗu da ku misalin ƙarfe 8 da rabi.
1000.
Gode.